Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an waye gari lafiya. Maryam Dauda ce tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki. Muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na safe a yau Talata, 6 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Hare-hare ta sama na baya-bayanan da Amurka ke kaiwa a Iraki na ƙara faɗaɗa 'yan tsamar da ke akwai tsakanin Washington da Baghdad. Masarautar Buckingham ta bayyana cewa Sarki Charles na uku ya kamu da cutar sankara. A ranar Litinin dakarun Isra'ila suka bayar da rahoton kisan gwamman mayaka a yankin Zirin Gaza.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan da shugaban ƙasar Senegal ya sanar da ɗage babban zaɓen ƙasar, lamarin da ya janyo zanga-zanga daga ɓangaren 'yan adawa. Masana harkokin siyasa da dimokuraɗiyyar ƙasashen Afirka na ci gaba da tofa albarkacin bakin su.
Nan da wata 2 mulkin shugaba Macky Sall ya ƙare. Idan mulkin shugaba Macky Sall ya ƙare, yaya za a yi kenan? Shi kundin tsari na Senegal ya ce a Senegal ba a iya ƙara ma shugaban ƙasa ikonsa da ko kwana guda, kuma ba abin da yake iya sa a yi haka.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan kuma za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya, wanda ya tattauna akan hukuncin kotun ƙoli a Najeriya na baya-bayan nan, wanda ya tabbatar da nasarar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri a zaɓen shekarar 2023. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba, ga labarin, mai karantawa Hauwa Sharif. Da alamun hare-hare ta sama na baya-bayanan da Amurka ke kaiwa a Iraki da ke kaikaita wurare da ke da alaƙa da hare-hare 170 da mayaƙan da Iran ke goya ma baya suka riƙa kaiwa kan dakaran Amurka da ke yankin na ƙara faɗaɗa 'yan tsama da ke akwai tsakanin Washington da Baghdad. Nazarin baya-bayanan da Amurkan ta yi ya nuna cewa hari ta sama da ta kai a ranar Juma'a da ta shige da ya kaikaici wurare uku a ƙasa ta Iraki da wasu wurare huɗu a Siriya ya yi kaca-kaca da ɗaiɗaikun wurare da aka shamata guda 80, kama daga rundunoni da cibiyoyin kula da na'urori da ɗakunan karɓa da ajiye bayanan sirri da wuraren ajiye makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi. Pentagon ta faɗa a jiya Litinin cewa ana kyautata zaton wani adadi na mayaƙan nasu wato sun rasa ransu ko kuma sun jikata. Ta ce amma babu wani jami'i ko wani ma'aikacin Iran ɗin da ya rasa ransa. To sai dai a yayin da jami'an Amurkan ke kare wato ke kare hujjarsu na wajibcin kai hare-haren ta sama sakamakon harin da jirgi mara matuki da ya kashe dakarun Amurkan uku a wani sansani da ke Jordan a watan jiya. Jami'an ƙasar ta Iraki sun ci gaba da bayyana bacin ransu, inda suka nemi wakilin Amurka a Baghdad ya gurfana a gabansu domin nuna bacin ransu ga hare-haren da Amurkan ke kaiwa, inda suka yi korafin cewa wasu daga wuraren da Amurkan ke kaiwa hari wurare ne na dakarun tsaro na gwamnati. A jiya Litinin masarautar Buckingham ta bayyana cewa Sarki Charles na uku ya kamu da cutar sankara, kuma tuni har ya fara karɓar magani, duk da dai masarautar bata bayyana kowace irin sankara sabon sarkin Ingilan ya kamu da ita ba. Ƙasa da watanni 18 da hawa gadon sarautar, Sarki Charles mai shekaru 75 a duniya zai dakatar da ayyukan masarautar na ɗan wani lokaci, amma zai ci gaba da gabatar da ayyuka da suka shafi ƙasa, kuma ba zai dakatar da ayyukan da tsarin mulki ya ɗora mishi ba, cewar wata sanarwa da masarautar ta Buckingham ta fitar. Batun cutar kansar ya bayyana ne bayan da Sarki Charles ya shafe kwanaki 3 a asibiti a watan jiya sakamakon wata 'yar ƙaramar tiyata da aka yi mishi. Masarautar ta ƙara da cewa tun a lokacin wato kwance da ya yi a asibiti na farko ne aka lura da matsalar a kwance a jikin shi, amma dai ba a bayar da wani ƙarin bayani ba, illa dai cewa gwaji ya nuna sarkin na da wata nau'in cuta ta kansa a tare da shi. A jiya Litinin ne Majalisar Dokokin Senegal ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ɗage zaɓen shugaban ƙasar da wato ƙasar da ke yankin Afirka ta Yamma zuwa 15 ga watan Disamba, a wani yanayi na rudani da aka ga jami'an tsaro shiga tsakani a ƙoƙarin da 'yan adawa suka riƙa yi na daƙile zaɓen da ƙoƙarin fitar da 'yan majalisar dokokin daga zauren da ƙarfin tuwo. A ranar Litinin ɗin ne kuma wasu 'yan takara a ɓangaren adawa suka shigar da ƙara suna ƙalubalanta matakin da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗauka na ɗage zaɓen na ranar 25.
5 ga watan Fabrairu. Ɗaya daga cikin abin da dokar ɗage zaɓen ta ƙunsa da majalisar dokokin ƙasar ta amince da ita na nufin cewa shugaba Macky Sall, da ya kamata a ce ya kammala wa'adin mulkinsa a ranar 2 ga watan Afrilu, zai ci gaba da makalewa akan mulki har zuwa sabuwar ranar da aka tsaida.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar, za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Matakin ɗage zaɓen da shugaba Macky Sall na ƙasar Senegal ya sanar a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar ta kafar talabijin a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wato jajibirin ranar ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, ya ɗauki hankulan masana harkokin siyasa da dimokuraɗiyyar ƙasashen Afirka, yayin da a cikin gida 'yan hamayya suka tayar da tarzoma da nufin ƙalubalantar wannan al'amari da suke fassara shi a matsayin juyin mulki. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya haɗa mana rahoto akan batun.
Dambarwar da ta taso a tsakanin majalisar dokokin Senegal da kotun tsarin mulkin ƙasar dangane da zargin karɓar cin hanci a yayin ayyukan tantance 'yan takarar da suka cancanci shiga zaɓe ya sa shugaba Macky Sall ɗage wannan fafatawa da ya kamata a yi a ranar 25 ga watan nan na Fabrairun 2024, kamar yadda ya sanar a jawabinsa na ranar 3 ga watan Fabrairu, sa'o'i kaɗan kenan kafin a fara yaƙin neman zaɓe, matakin da ya haddasa zanga-zangar 'yan adawa. Mai fashin baki kan harkokin siyasa Abdulrahman Alkasum ɗan Nijar ne da ke ziyarar aiki yanzu haka a birnin Dakar.
Jam'iyyoyi na adawa ko jam'iyyoyi masu 'yan takarar shugaban ƙasa akarin su abin da suka ɗauka za a fara kamfen, saboda haka su riƙe tsarukan su na bisa kan haka nan. Amma al'ummar gari suka bazama cikin wurare da dama, ungoyi da dama na cikin garin Dakar, inda suke nuna ba su amince ba.
Jingine ranar zaɓe a wani lokacin da ɗaukacin 'yan ƙasa ke zumuɗin halartar rumfunan zaɓe mataki ne da ka iya haddasa rudani a ƙasar da a baya ta yi fice kan batun darajta demokuraɗiyya, in ji Dr. Abba Sadiq, ɗan jarida kuma jami'i a cibiyar nazari da bincike kan lamuran yankin Sahel Sir.
Nan da wata 2 mulkin shugaba Macky Sall ya ƙare. Idan mulkin shugaba Macky Sall ya ƙare, yaya za a yi kenan? Wane ne shugaban ƙasar Senegal? Kuma shi kundin tsari na Senegal wanda aka cema constitution ya ce a Senegal ba a iya ƙara ma shugaban ƙasa ikonsa da ko kwana guda, kuma ba abin da yake iya sa a yi haka. To ka san lalle in aka je har nan Senegal ta shiga rukudiya.
Shugaban ƙasar ta Senegal ya nana ta cewa ba shi da niyyar tazarce, to amma ganin yadda ya ayyana buƙatar a kira wani taron tattaunawa a tsakanin rukunonin jama'ar ƙasar ya sa aka fara hasashen yiwuwar ba za a rasa wata manufar ɓoye ba ta tare da abin.
Ta majalisar dokoki ba ta da hurumi na ƙara ma shugaban ƙasa wa'adi ko hurumi na ɗage zaɓe, kuma a dokokin ƙasai shi shugaban ƙasa yana iya kiran zaɓe, amma baya da hurumi na hana yin zaɓe. Kotun tsarin mulki ita kaɗai ke da wannan hurumin. Cikin wani abu irin na bazata aka samu wata haɗin gwiwa ta tsakanin jam'iyya wanda ake cewa PDS ta tsohon shugaban ƙasa Abdullahi Wade, wanda dan shi yana daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa wanda ba a tabbatar da takarar shi ba saboda yana da fasfo guda biyu, yana da fasfo na ƙasar Faransi, yana da fasfo na ƙasar Senegal. Shi kuma tsarin mulkin Senegal bai yarda da a kasance ba a zaɓi shugaban ƙasa wanda ke da fasfo guda biyu.
A wata takaitacciyar sanarwar da ta fitar, ƙungiyar CEDEAO ta bayyana cewa tana bin diddigin abubuwan da ke wakana a Senegal.
ECOWAS ta fito ta ce ta nuna darurarta. Amma nuna darura baya isa, kamar juyin mulki ne aka yi, saboda shugaba Macky Sall bayya da izinin yin abin da ya yi.
Wasu majiyoyi na daban na alakanta wannan yunkuri na canza jadawalin zaɓen Senegal da kace nacen da ke tsakanin shugabannin jam'iyyun kawancen da ke mulki, wato masu goyon bayan ɗan takarar wannan ƙawance Firaminista Amadu Ba da waɗanda ke adawa da shi. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Sulaiman Mumuni Barma, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
A ranar Litinin dakarun Isra'ila suka bayar da rahoton kisan gumman mayaka a yankin zirin Gaza a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya dawo daga yankin a ƙoƙarin da yake na ganin an dakatar da faɗan da ake yi.
Dakarun kare Isra'ila sun ce ayyukan da suka riƙa gudanarwa a 'yan kwanakin nan sun haɗa da hare-hare ta sama da ƙasa a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza, tare da gudanar da samami a arewaci da tsakiyar Gaza. Ma'aikatar lafiyar Gaza da Hamas ke kula da ita ta ce an halaka akalla mutane 128, yawancin su mata da yara ƙanana, a hare-haren da Isra'ilan ta kai a cikin dare zuwa safiyar Litinin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tsananin gumurzu da ake a yankin Khan Yunis na tilasta farar hula ƙara nausawa zuwa kudancin Rafah, inda tuni sama da rabin al'ummar Gaza suka nemi mafaka a can a 'yan tantuna da suka kakkafa. A ranar Litinin masu zanga-zanga suka rufe manyan biranen ƙasar Haiti bayan da masu zanga-zanga suka yi gama da 'yan sanda, suna neman Firaministan ƙasar Ariel Henry ya yi murabus. Kafafen yada labaran ƙasar sun rawaito cewa an rufe bankuna, makarantu da ofisoshin gwamnati a yankin arewaci da kudancin ƙasar, yayin da masu zanga-zanga suka datse manyan hanyoyi da wato da tayoyi da suka riƙa ƙonawa da durƙusar da sha'anin sufuri. A birnin Hinche da ke yankin tsakiyar ƙasar ta Haiti, masu zanga-zanga sun riƙa ihu da yin maraba da isowar wani babban wakili da kwamanda na hukumar kula da muhalli da ke ƙasar da ke ɗauke da makamai, Joseph Jean Baptiste, wanda ya nemi Prime Minister Henry da ya gaggauta sauka daga kan karagar mulkin ƙasar.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu koma gefe guda mu ba Aliyu Mustapha Sokoto wuri don ya gabatar da shirin Tsaka Mai Wuya.
Tsaka mai wuya.
Wato a gurin da ɗan siyasa wanda ke jam'iyyar APC ba zai iya cewa an yi kare biri jini ba a wannan tafiyar da ake a yanzu. Idan har kes ɗin ya zo gaban kotun koli, ba wani tunanin zai sauya, ba abin da zai sauya, kasancewar tabbatar da abin da suka yi a yau ɗin shi za su ƙara yi duk wani shari'ar da ya zo gaban su mai kama da irin wannan.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwanmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. A ranar Larabar makon jiya ne Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Adamawa. Ma'ana ya samu galaba a kan Hajiya Aishatu Ahmed Binani, wacce ta kalubalanci zaɓen da aka yi masa a cikin watan Mayu na shekarar 2023. Wannan nasara ta sa yanzu an samu jimillar gwamnoni 21 da suka gabata ko suka bayyana a gaban kotun ƙoli ta Najeriya, wacce kuma ta yanke hukunci a kansu. Idan ka duba alƙalumar yawan gwamnonin da suka gabata a gaban kotun nan, za ka ga cewa jam'iyyar APC da ke mulkin Najeriya baki ɗaya yanzu ita ce ta samu gwamnoni a jihohi 10, PDP ta samu 9, jam'iyyar NNPP ta samu 1, Labour ma ta samu 1. Wani abin kula game da wannan shari'o'i na kotun ƙolin Najeriya shine cewa daga cikin dukkan gwamnonin na 21 da aka kalubalanci zaɓen su, ba ɗaya da ta cire. Dukkan su wanda suke zaune akan kujerunsu za su ci gaba da zama daram dam dam akan waɗannan kujeru ɗin. Gwamnoni 10 na APC da suka yi nasara a kotun ƙolin Najeriya din sun haɗa da gwamna Hyacinth Alia na jihar Benue, da gwamna Bassey Otu na jihar Cross River, da Francis Nwifuru na jihar Ebonyi, da Inuwa Yahaya na jihar Gombe, da Uba Sani na Kaduna, da Babajide Sanwo-Olu na Lagos. Sauran su ne Abdullahi Sule na jihar Nasarawa, da Dapo Abiodun na jihar Ogun, da Nasir Idris na Kebbi, da kuma makwabcinsa Ahmed Aliyu Sokoto na jihar mu ta Sokoto. To su waye gwamnonin PDP nan guda tara su ma da suka yi nasara a kotun ƙoli? Wannan sun haɗa da shi Ahmadu Fintiri na Adamawa, da Umo Eno na jihar Akwa Ibom, da Bala Muhammad Kauran Bauchi na Bauchin, da Sheriff Oborevwori na jihar Delta, da Peter Mbah na Enugu, da kuma Caleb Mutfwang na jihar Plateau, akwai kuma Agbu Kefas na Taraba, ga Siminalayi Fubara na jihar Rivers, da kuma Dauda Lawal Dare a jihar Zamfarawa. Sannan gwamnoni biyu da ba na APC ba na PDP ba da suka yi nasara su ma su ne Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano, da Alex Otti na jihar Labour a jihar Abia.
To ya mutane suke kallon wannan shari'o'i, an yi adalci?
Sunana Honorable Awaisu Abdullahi daga Kefi Local Government, ina ɗaya daga cikin magabatan jam'iyyar PDP mai nasara a Nasarawa State. To al hakika dai duk wanda ya bi wannan shari'a din ya san cewa shari'a Supreme Court sun yi adalci, sun gyara abubuwan da bai kamata wanda su appeal court, kotun ƙasa kenan, suka yi wanda bai kamata ba, bai dace ba. Ba wai kuma muna faɗa ne saboda an bar ma jihohin PDP kujerunsu ba, a'a, ayin kan lura akwai jihohi da na APC ma ciki wanda aka musu kujerunsu. Saboda haka muna kira ga ita su alƙalai, muna kira gare su, su ne kaɗai wurin da idan wani abu ya faru da mara ƙarfi zai ruga da gudu, idan mai ƙarfi na sai danne su, zai ruga da gudu ya tafi.
Sunana Alhaji Misbahu Sani Bauchi, jihar Kano da jihar Bauchi da jihar Zamfara. So shi shugaban ƙasa kullum ita adalci ake so wayannan kotunan a ce sun yi, yayi ne domin a san dimokuraɗiyya ake yi a ƙasar, kuma yayi ne domin al'umma su san lallai ana yi domin su ne, tabbatar musu da abin da suka zaɓa, ba wai wani ɓangaranci ba ko batun jam'iyya, magana ce ake yi na al'ummar mutane.
Sunana Sani Abdulmumini Duguri, wanda aka fi sani da Wakilin Yankari. Shi kansa mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya je kotu. Kotu ta ga ya kamata ta yi masa adalci a gaɓoɓin da ta duba, ta tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Gwamnoni ma da aka tabbatar da su gwamnoni a jihohin nan na PDP, nan ma kotu ta duba ne ta tabbatar da cewa lallai an yi zaɓe kuma bisa tsari, bisa kan doka da oda, ta kuma tabbatar da su. Musamman abun da ita kotun koli ta yi mana a shari'an jihar Bauchi, adalcinta ya bayyana wa ƙasa baki ɗaya har ma da ƙasashen duniya.
Dai suna na Honorable Bashir Muhammad Dala. Kusan abu ne wanda mutane ba su yi zaton su ba, kusan da suka faru.
To madalla, to yau muke kawo muku kashi na ƙarshe na muhawarar da muka yi kwanaki muna ji game da waɗannan shari'o'i na gwamnoni da aka yi a gaban kotun kolin Najeriya ɗin. Kuma yau ma za mu karkare da waɗannan lauyoyin guda biyu masu bambancin jam'iyyu, wato Barista Dahiru Abdulhamid, wanda shine wakilci gwamnan Bauchi a wannan gaban kotu ɗin ta koli, da kuma Barista Yusuf Sallo, mutum biyu na jam'iyyar APC daga jihar Taraba. Daga cikin batutuwan da za ku ji sun taɓa a yau akwai maganar ya aka yi Bello Matawalle ya bari Dauda Lawal Dare ya ƙwace mashi mulki a Zamfara. Ya aka yi shi kuma gwamnan Plateau Caleb Mutfwang shi ma ya tsallake rijiya bayan kuma ya kasa tsallake wannan rijiya har sau biyu a can baya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga Nasiru da bakinsa.
Barista Yusuf Sallo, mutum biyu, mu koma misali kamar jihar Zamfara, inda tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle yanzu, wanda shine ƙaramin ministan tsaro, shi ma ya kai kara ka kotun ɗaukaka ƙara, ta yanke hukunci a soke zaɓen wasu ƙananan hukumomi, jin guda uku ne, inda aka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Faɗa mana abubuwan da kuka dogara da su a jihar Zamfara da kuke ganin shi Matawalle ne ya dace dawo gwamna a lokacin.
To, kamar yadda ka sani, a jihar Zamfara jiha ce ta jam'iyyar APC, wacce jam'iyya ce ta adawa take mulki a wannan jiha shekara aru aru. Kuma a lokacin da aka yi wannan zaɓe, jam'iyyar APC da ita ce take kan kargami. Kuma akwai zargin cewa an yi amfani da wato jami'an tsaro gurin murɗe sakamakon zaɓen da jama'an jihar Zamfara suka kaɗawa shi wato tsohon gwamnan Matawalle, wanda duk wanda zai faɗi gaskiya ya san cewa akwai alamun wato haka in a lokacin da aka gudanar da zaɓe, akwai alamun cewa an yi amfani da madakan iko da daga Abuja, sojoji da wato police da abubuwa masu kama da wannan, gurin ganin cewa lalle bai dawo kan wannan kujeran ba, duk da cewa akwai wanda suke ganin cewa ya yi bajinta kuma ayyukan da ya kai a ce ya dawo. To kaga ƙarƙashin wannan zaka iya ganin cewa eh, lalle haka in ne ra'ayin da ake faɗa in ya kamata a ce lalle shi in ne ci zaɓen, kamar yadda suka yi ikirari, su jam'iyyar APC ta yi ikirarin cewa su suka ci wannan zaɓen in, amma lalle an yi amfani da ƙarfi aka juye sakamakon nan aka.
Aka baiwa wani daban.
To amma Yusuf Salo mutum biyu, ai lokacin ma mun duba shugaba Muhammadu Buhari ne shugaban ƙasa kuma jam'iyyar APC ne. Ta ina aka samu jami'an tsaro da suka taimaka wa PDP?
A kai Malam Nasiru, kai ɗan jarida ne kuma ka san abubuwan da suka faru. Idan ya kasance shugaba, so da yawa akan samu saɓani, za a ga wasu makarrabai, ko da ko ba shugaban ba ne ya ce a yi, za a ga wasu makarrabai wanda suke da wato ƙarfi a hannu sukan yi abubuwan da ya saɓa wa doka gurin juya tafarkin adalci su tabbatar da zalunci. Wannan abu ne wanda ya sha faruwa a Najeriya, ba sai an gaya maka ba.
Yawa, to shikenan. Barista Dahiru Abdulhamid, kana da abin da zaka faɗa kan jihar Zamfara? Cewa an yi amfani da jami'an tsaro wajen tsorita masu zaɓe, shi yasa jam'iyyar PDP ta yi nasara a Zamfara.
To, yalla banka, abin da ni nake so ka lura. Idan har mutum ya ce an yi haka din, ba ga kotu ba, ta ce fa idan har an yi hakan ka zo gaban kotu ka tabbatar da hakan. Ana shirye da a soke wannan zaɓen a ji a sake. Ka zo kotu ka kawo korafinka, a ciki baka iya ka faɗi wannan maganan ba, sama ka faɗa an ce kawo shaida, baka iya ka kawo ba. To idan Allah za a yi amfani da magananka a wannan yanayi, ba abin da ya tabbata a kotu ta hanyar shaidu shine kotu za ta yi amfani da shi ba.
Na yi hira lokacin da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hassan Nasiha Gusau, ya ce akwai jami'an tsaro da suka yi ta dukan 'yan APC a jihar, suka ci musu mutunci, shi yasa suka kasa ma kaɗa kuri'a da yadda ya dace.
Na'am, sai suka ƙi fitowa su yi zaɓe ɗin kenan.
Eh, sai suka sun ta wato ma'ana yi amfani da jami'an tsaro sun taimaka wajen faduwar ita gwamnatin Bello Matawalle a lokacin.
To shi ne ai ce maka idan mutum ya faɗa a wannan, mai yiwuwa a abin da ya shaida ba ne. Idan abin da ka shaida ne lokacin da ake shari'an nan, ya kamata ka zo ka gaya wa kotu ka tabbatar ga abin da ya faru, ba ka zo ka faɗa ba. Kaga kenan kamar labari ne aka baka, ko kuma kai ma ka ji ne ana faɗa, kai ma ka zo ka faɗa. Amma waɗanda suka abin ya faru a gabansu, a idonsu, ai su ake nema su zo su zama shaida akan haka kuma su faɗa, kuma kotu ta duba ta ga eh haka ne, ta yi amfani da shi. To kai baka zo kotu ba, ka je gidajen rediyo ko mene kana kaga wannan kamar sai ya zama wani farfaganda ne na kamfen ko na siyasa.
Bari mu kuma wajen Yusuf Salo mutum biyu, mu shiga jihar Plateau. Ita kafin a yanke wannan hukuncin za a ce akwai duk 'yan majalisar an kwabar da suna jam'iyyar PDP, an dawowa da APC kujerun, har shi ma tsohon gwamna Simon Lalong wanda an bashi minista ma, amma yanzu ya koma majalisar dattawa. Faɗa mana yadda kuka duba shi sakamakon inda shi ɗan takaranku nan tare bai samu nasara ba ƙarshe.
To, a ganin gaskiya, case ɗin Plateau shi ma kusan yana da irin kamananniya da irin case ɗin Kano ta ɓangaren abin da ya fuskanci wato ba da sunan ɗan takara da jam'iyyar PDP ta yi, wanda nan ma kotun koli ta bayyana cewa wato jam'iyyar APC ko ɗan jam'iyyar APC ba shi da hurumin ya shiga gidan jam'iyyar PDP ya binciki me suke yi, tunda shi ba ɗan jam'iyya ba ne. Wanda akan wannan kotun koli ta ayyana cewa kamar an ɓata wa kotu lokaci tun daga farko. Shi ne kamar suka ba da cewa is abuse of court process, cewa bai ma dace ba ma asali, kamar walakanta ɓangaren judiciary ne a ce an kai abun gaban kotu, kasancewar ba su da alaka da abin da ya fuskanci Congress da kuma primary election na wato zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP. Amma kuma abin baƙin ciki, akwai wanda wannan al'amarin ya riga ya shafe su har sun bar ma kan kujerunsu saboda wannan abun nan, wato hukunci da kotun ɗaukar ƙara ta bayar, Court of Appeal kenan, wacce ta bayar tun a baya, ta faɗi cewa wa'annan abubuwa da aka yi akwai infractions, akwai wato rashin bin doka wurin fitar da 'yan takara, wanda ya kai ga an nuna cewa ba ma 'yan takara ma jam'iyyar PDP ba ne, wanda ya kai ga sun yi asaran kujerunsu ta sanadiyar haka. So amma abun baƙin ciki shine ba su samu damar zuwa Supreme Court ba, saboda doka bata ba su daman su isa zuwa kotun koli ba.
To wannan da shine a taƙaice abin da zan faɗa kan abin da ya fuskanci jihar Plateau.
Barista Yusuf Sallo mutum biyu, duba mana sauran ƙararraki. Za a ce an yi kare biri jini, an yi kare jini biri jini kenan wannan sakamakon shari'un zuwa yanzu, ko kuma akwai wani abu da kuke hangowa na daban?
Wato a gurin dai ɗan siyasa wanda ke jam'iyyar APC ba zai iya cewa an yi kare biri jini ba a wannan tafiyar da ake a yanzu. Kasancewar idan ka duba irin salon da ita kotun ƙoli ta ɗauka a yanzu, ta ɗauko wani salo ne, salo ɗaya na cewa kawai duk abun da technical abu ne kawai bai kamata a ce wannan in ya sa an rusa zaɓe ba. So kaga ta ɗauko wani hanya ne wacce a mahanganta hanya ce wacce shine maslaha ga ƙasa a yanzu, maslaha ga zaman lafiyar mutane da kuma tabbatar da wanzuwar dimokuraɗiyya. Kuma kai tsaye ba za ka iya zargin su akan haka ba, saboda suna da hujjojin su ne haka. So ban tsamman za a samu wani sauyi a sauran shari'an da suka rage nan gaba, sauyi musamman waɗanda suke da kamar neniya da irin waɗanda suka gabata na Kano, na Zamfara, na Plateau da kaman wani state na kudu, Lagos da sauransu. In dai kes ne wanda ke da kama da irin wannan, ba batun bata lokaci. Idan har kes in ya zo gaban kotun koli, ba wani tunanin zai sauya, ba abin da zai sauya, kasancewar ba zai yi su sauya abin da suka yi shi jiya su suka sauya shi nan zuwa sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya ko wata 2 ba, ba zai iya yiwuwa ba. Tabbatar da abin da suka yi a yau ɗin nan shi da su ƙara yi duk wani shari'ar da ya zo gaban su mai kama da irin wannan, mai kuma da sinadari irin na wato wanda aka zantar a yau.
To madalla, to a gaishe ku, to mun gode da ƙoƙarin da lauyoyi biyu, Barista Dayar Abdulhamid da Barista Yusuf Sallau mutum biyu suka yi na haskaka mana wato fahimtar abubuwan da suka gabata a gaban wannan kotun ta kolin Najeriya yayin da take shari'o'in waɗannan gononi. Sannan kuma muna godiya ga shi wakilin namu Nasiru Adamu El-Hikaya da ya haɗa mana hancin su suka yi wannan muhawara Abuja, ya cillo mana ita nan muka kawo muku. In Allah ya kai mu rana wacce za mu dawo muku da wani sabon batu. Ni ne Ali Mustapha Sokoto a Washington, ku huta lafiya.
Madalla a gaida Aliyu Mustapha Sokoto. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma mun zo ga takaitattun labaran duniya.
Da alamun hare-hare ta sama na baya-bayanan da Amurka ke kaiwa Iraki da ke kaikaita wurare da ke da alaƙa da hare-hare 170 da mayaƙan da Iran ke goya ma baya suka riƙa kaiwa kan dakaran Amurka da ke yankin na fara faɗaɗa ya tsama da ke tsakanin Washington da Baghdad. Nazarin baya-bayanan da Amurkan ta yi ya nuna cewa hari na sama da ta kai a ranar Juma'a da ta gabata da ya kaikaici wurare uku a ƙasar Iraki da wasu wurare huɗu a Siriya ya yi kace-kace da ɗaiɗaikun wurare da aka mata guda 80, kama daga rundunoni da cibiyoyin kula da na'urori da ɗakunan karɓa da ajiye bayanan sirri da wuraren ajiye makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙi. A jiya Litinin masarautar Buckingham ta Ingila ta bayyana cewa Sarki Charles na uku ya kamu da cutar sankara kuma tuni har ya fara karɓar magani, duk da dai masarautar bata bayyana kowace irin sankara sabon sarkin Ingila ya kamu da ita ba. Ƙasa da watanni 18 da hawa gadon sarautar, Sarki Charles mai shekaru 75 a duniya zai dakatar da ayyukan masarautar na ɗan wani lokaci. A jiya Litinin ne Majalisar Dokokin Senegal ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ɗage zaɓen shugaban ƙasa na ƙasar da ke Afirka ta Yamma har zuwa 15 ga watan Disamba a wani yanayi na rudani da aka ga jami'an tsaro shiga tsakani a ƙoƙarin da 'yan adawa suka riƙa yi na daƙile zaɓen da ƙoƙarin kifar da wato fitar da 'yan majalisar daga zauren da ƙarfin tuwo. A ranar Litinin din ne kuma wasu 'yan takara a ɓangaren adawa suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar matakin da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗauka na ɗage zaɓen na ran 25 ga watan Fabrairu.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can an jima da hantsi idan Allah ya kai mu za ku sake jin mu. A madadin Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya da Dadi Balawe wanda ya haɗa shirin da bada umarni da ma injiniya ma Mr. Kelvin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.